Duk wanda yake cikin kuncin rayuwa, yake cikin damuwa, yake cikin matsaloli, yanayin tattalin arziki ya ja baya, yanayin kasuwanci ya ja baya, al'umma ta shiga wani yanayi, to idan ya lizimci abubuwa kamar haka, to insha Allahu ta'ala zai samu mafita a wajen Ubangiji. Insha Allahu ta'ala zai samu yayewar damuwa da kunci wadda Allah subhanahu wata'ala zai tabbatar mai da su. Abubuwa ne da dama, amma idan lokaci ya ba mu dama za mu takaita kan guda huɗu. Abu na farko, idan ana son a hita cikin halin da ake ciki, idan kana son biyan bukatu, kana son Allah ya yayi ma damuwa, abu na farko ka lizinci karatun Alƙur'ani. Alƙur'ani ya zamanto abokinka ne ko da yaushe. Alƙur'ani ya zamanto kun kulla alaƙa mai ƙarfi ta kusa tsakaninka da Alƙur'ani. Wanda duk lokacin da kake cikin damuwa ko kake da buƙatu a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala, kana neman Allah ya tabbatar ma. Kana da buƙata, kana neman Ubangiji subhanahu wata'ala in ka karɓai, in ka roƙai ya karɓan ma. To na daga cikin sababban riƙe karatun Alƙur'ani. Domin malamai suka ce Alƙur'ani duk wata matsala da ka sani Alƙur'ani yana rugurguza ta. Duk wata damuwa da ka sani Alƙur'ani yana daidaita ta. Duk wani kunci na rayuwa da kake ciki Alƙur'ani yana magance mashi. Wannan shine abu na farko a matsayina na ni kadai, a matsayinmu na al'umma, a matsayinmu na jama'a, duk halin da muke ciki mu zanci karatun Alƙur'ani. Idan muka riƙe Alƙur'ani to za mu ga mafita a wajen Ubangiji subhanahu wata'ala. Mu duba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka gano riƙe Alƙur'ani yana magance matsala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam yana da 'yan adawa, yana da makiya ta ko'ina, kowa ba komi ba kuma ba kowa illa bancin annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Matsalar sun Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mushrikai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, munafikai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Yahudawa manzon kowa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamanto gare su kamar wani aduwwun mushtarak, wani ne wanda ake ki, kowa ke ki. Idan aka zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nuna kiyayya da gaba, to suna iya su yi gamin gambiza, kamar yadda aka yi gazwatul Ahzab. To amma idan aka koma kowa ya dawo ɗan tiran shi tashi personal tashi shi kadai, to kowa sai ya zamanto tashi da ishe shi. A wanga yanayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya samu ƙarshe, ana cikin wannan kunci, ana cikin wannan damuwa, ba abin da Allah ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lizanta irin karatun Alqur'ani, dan zai magance mai dukkan waɗancan matsalolin. Allah yana iya taimaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kai tsaye da damayya bisa ga irada ta da mashi'a ta da ganin damar shi Ubangiji subhanahu wataala. Amma tare da haka sai Allah ya nuna manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasu sababi dan ya riko mu kuma al'umma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya riko da irin waɗannan sababban. Shine aka nuna ma annabi sallallahu alaihi wasallam karatun Alqur'ani. Allah yana iya baya kariya. A farkon al'amari Allah bai tabbatar mai da kariya ba, sai Allah ya bar shi aka nuna mai ga abin da zai baka kariya. Daga bayan sannan sai Allah ya nuna cewa kuma wancan abu ba shi zai baka kariya ba, Ubangiji zai baka kariya. Ni da kai idan muna cikin yanayi na kuncin rayuwa, na damuwa, na kaza, ga abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya amfani da shi ne amfani. A nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana buƙata a kariya, yana buƙata ya hita cikin damuwa, amma Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya nuna mamu abin da zai hidda ka damuwa shine karatun Alqur'ani. Shi yasa Allah subhanahu wataala qarara ya dora annabin shi bisa haka. Alaramma Allah ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ayyuhal muzammil,
يا أيها المزمل قم الليل إلا قليلا نصفه أو انقص منه قليلا أو زد عليه ورتل القرآن ترتيلا.
Mahallin shahada a ayoyin kaga Allah ya umarce da yawan karatu, ya tashi ya karatun Alqur'ani. Yaushe aka ce ya karatun Alqur'ani? Da daddare, domin yana cikin yanayi na damuwa, yana cikin kaza. Malam Bahaushe kawai ce wai yaro ba ta hankalin dare kai suna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son ya hita cikin wannan abin, Allah ya ba manzo Allah sinadari ga abin da za ya tashi cikin dare ya hita sallah. Wani me za ya karanta a sallah? Qur'ani, wa rattilil Qur'ani tartila. Ka karanta Alqur'ani. Kaga a nan malamai suka ce ya aka yi Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya dora kan sallar dare karanta Qur'ani?
Domin Allah ya yi mashi duk damuwa da kunci da yake ciki. Kai ma yau in kana cikin kunci, ba kasuwanci, kasuwanci ya ja baya, in an yi oda an dawo ma asara ake, ga kaza ga kaza, ga sanadari, ka karanta Alkur'ani ka ga ikon Allah.